Bismillahir Rahmanir Rahim. Mu koyi haruffan Larabci a sauƙaƙe. Darasi na 23. Idan kuna tare da mu, in ba ku manta ba, darasi na ƙarshe mun tsaya ne akan harafin zai. Yau kuma za mu shiga harafi na gaba, shine harafin sin. Ga yanda harafin sin yake zuwa a farko. Ga yanda harafin sin yake zuwa a tsakiyar kalma. Ga yanda harafin sin yake zuwa a ƙarshen kalma. Kuma ga misalansu kamar haka. Samakun, sa ma kun. Kun ga sin nan ya zo a farkon kalma, ga kuma inda ake rubuta shi. Sannan mim, sannan kaf. Kun ga wannan ya nuna cewa ashe sin idan ya zo a farkon kalma za a iya haɗa shi da kowane harafi. Nasara, nasara. Ga sin nan ya zo a tsakiyar kalma. Nun ya zo a farko, sannan sin ya zo a tsakiya, sannan ra ya zo a ƙarshe. Kun ga wannan ma yana nuna cewa ashe sin idan ya zo a tsakiya za a iya haɗa shi da harafin da ya zo da ya riga shi zuwa da wanda ya zo bayan shi, ba shi da wata matsala. Habasa, habasa. Ga sin nan ya zo a ƙarshen kalma. Kaga wannan shi ke nuna cewa ashe sin bai da matsala ya zo a farko ko zuwa ƙarshe, a tsakiya ko zuwa ƙarshen kalma, kamar yadda ku gani dai a cikin wannan misalin. Harafi na gaba, harafin shin. Ga yanda shin yake zuwa a farkon kalma, ga yanda harafin shin yake zuwa a tsakiyar kalma, ga kuma yanda harafin shin yake zuwa a ƙarshen kalma. Ga misalansu kamar haka. Shagala, shagala. Kun ga shin nan ya zo a farkon kalma. An haɗa shin a farko, sannan ghain, sannan lam. Wannan shi ke nuna harafin shin bai da matsala ya zo a farko a haɗa shi da kowane harafi. Bashara, bashara. Ga shin nan ya zo a tsakiyar kalma. Dan haka wannan shi ke nuna mana cewa ashe idan shi ne zo a tsakiyar kalma bai da matsala a haɗa shi da harafin da ya zo kafin shi da harafin da ya zo bayan shi. Tunda kuma ga shi nan ba ya zo a farko, sannan shin a tsakiya, sannan ra a ƙarshe. Ushun, ushun. Kun ga shin nan ya zo a ƙarshen kalma. Ain farko, sannan shin a ƙarshe. Shi ma wannan shi ke nuna cewa ashe harafin shin bai da matsala ya zo a ƙarshe a haɗa shi da kowane harafi. Harafi na gaba, harafin sad, sad. Ga yanda harafin sad yake zuwa a farkon kalma, ga kuma yanda harafin sad yake zuwa a tsakiyar kalma, ga yanda harafin sad yake zuwa a ƙarshen kalma. Ga misalansu kamar haka. Sabara, sabara. Kun ga sad nan ya zo a farkon kalma, sannan harafi na biyu sai ba, sannan harafi na ƙarshe shine ra. Kun ga ashe harafin sad bai da matsala ya zo a haɗa shi da kowane harafi idan ya zo a farko. Basala, basala. Kun ga sad nan ya zo a tsakiyar kalma. Harafin farko shine ba, harafi na biyu shine sad, harafi na ƙarshe shine lam. Kuma kun ga an haɗa su gabaki ɗaya. Qamisun, qamisun. Kun ga sad nan a ƙarshe. Qaf ya zo a farko, sannan mim, sannan ya, sannan sad ya zo a ƙarshe. Kun ga wannan shi ke nuna cewa harafin sad bai da matsala ya zo a farko, tsakiya, ƙarshe, a haɗa shi da kowane harafi. Sai harafi na gaba, harafin dod, dod. Ga yanda harafin dod yake zuwa a farkon kalma, ga yanda harafin dod yake zuwa a tsakiyar kalma, ga kuma yanda harafin dod yake zuwa a ƙarshen kalma. Ga misalansu kamar haka. Daraba, daraba. Kun ga dod nan ya zo a farko, na biyu sai ra, sai kuma ba. Kuma kaga an haɗa dod da ra, saboda dod bai da matsala in ya zo a farkon kalma a dashi da kowane harafi. Ghadaba, ghadaba. Kaga ga harafin dod nan a tsakiyar kalma. Ghain ya zo a farko, sannan dod a tsakiya, sannan ba a ƙarshe.
Wannan shi ke nuna dod bai da matsala a haɗa shi da kowane harafi, da wanda ya riga shi zuwa da wanda ya zo a bayan shi. Bayado, ba ya do, ga harafin dod nan a ƙarshen kalma. Ba ya zo a farko, ya a tsakiya, sannan dod a ƙarshe. Wannan shi ke nuna cewa harafin dod bai da matsala ya zo a farko, tsakiya, ƙarshe, a haɗa shi da kowane harafi. Don haka haruffan da muka yi guda huɗu yau, sin, shin, sad, dod, haruffa ne wanda ba su da matsala. Kowannen sai zo a farko, a haɗa shi da kowane harafi. Kowannen sai zo a tsakiya, a haɗa shi da kowane harafi. Sannan kuma kowannen sai zo a ƙarshe, a haɗa shi da kowane harafi. Don haka a ci gaba da kasancewa tare da mu domin samun darussan da suka shafi yadda ake rubuta haruffa da kuma yadda ake karanta su. Da haka a danna mana subscribe don a ci gaba da kasancewa tare da mu. Mun gode. Alhamdulillah, mu haɗu da ku a darasi na gaba. Mai gabatarwa Muhammad Idris Kumbash. Don samun shiga zuwa mu na WhatsApp, a tuntuɓe mata wannan lamba. Mun gode.